Yawwa, kai Lukman da ka fita a cikin tafiya. Ai mu daɗi muka ji, saboda me? A duniya ma kai waye san ka, waye kai? Daman fa shi fa matsiyaci duka ya samu abin arziki sai guduwa. To kai a tunaninka dan kayi wa Dauda Kahutu Rarara butulci, a ganinka kai kaɗai ne? A lokacin da ka fita, a lokacin mutane suke shigowa da gaggawa saboda kai butuli ne. Saboda Dauda Kahutu Rarara ya rufa maka asiri, saboda baka da aikin yi, ka dinka kiran mata 1,000, 2,000 ana sa maka. Da aka sa ka a cikin tafiyan nan, saboda an baka 17 sai ka gudu. To me ka ci? Ai da ka jira. Wallahi ubangidanmu fita kunya Dauda Kahutu Rarara, ina ga sai ya sai ma yar ima. Amma da ke kai butulu ne, daman duk munafiki shi yasa a kullum ba ma bacci da daddare, tsakiyar dare sai mun tashi mun faɗa, ya Ubangiji, ya Allah, duk munafikin da ya shigo cikin wannan tafiyar, Allah ka sa ya fita da gaggawa. Saboda bari in tuna maka, fim ɗin Labari Na ne kawai. Jos wannan ma ƙananun mutane ne suka san ka. Wai kai a tunaninka har kai wani ne? Followers ɗinka nawa a TikTok? Kai wa ma wa kai wa ma waye ma kai? Ka manta sanda kake kira a sa maka data 1,000, 2,000? To wallahi tallahi mu 'yan Rara TikTokers ran mu fansa ne a kan shi. Na rantse da Allah, kuma duk wanda zai taɓa mana ubangida sai mun mai wulaƙancin da bai taɓa tunani a rayuwarsa. Saboda me? Kaiwa ma kai? Ni wallahi a matsayin useless nake ɗaukan ka, mara amfani. Daga taimako ƙaramin matsiyaci. Ai mu muna nan Rara TikTokers triple L zama daram. Omologo omologo Asiwaju, munafukai sun fita, munafukai sun fita, yan butulu, yan butulu, bye bye butulaye, yan iska. Muna daidai da kai. Idan kuma ka ce za ka yi wani acting, akwai chatting da kake cewa a turo maka me, a turo maka me, kai daga cin ɗan cikin change. To wala mun fi ƙarfin ku. Mu so ma muke yi ku fita. Da kuka fitan ba ga abin ya fi yi ba, saboda fa an ce kai farar kafa ce da kai, kai karfa ne, shi yasa dole mu ji daɗi. Useless.
Umarni ne, duk matar da take Kannywood, ko tsohuwa ko yarinya ko jaririya ce, ta fito ta APC daga sama har ƙasa.
Anya mutanen nan lafiyar ku? Anya mutanen nan lafiyar ku kuwa?
Wannan ya zama dole, wannan umarni ne.
Hadiza Kabara tana muryar 'yan daba, eh, saboda naira. Eh, saboda za a bata na magana ake ta ce fa ne. Eh, Hadiza Kabara tana muryar 'yan daba. Wannan ƙungiyar da suke wannan tallan, wannan mai kama da gwaggon birin ko, na rantse muku da Allah ko Hadiza Kabara, dan ne muna da kyakkyawar alaka da ke ne. Muna da kyakkyawar alaƙa da ke, amma wannan maganar da kike yi, duk sauran mata a Kannywood industry kusan kowace muna da alaƙa da ita, kowace muna da alaƙa mai kyau. Ina da one on one good relationship da mutane da yawa, amma da ba za ki ji daɗin abin da zan gaya miki ba kan wannan maganar da kike yi. Amma ni na san kara, kuma ina da kawaici irin na ainihin Fulani, saboda ni dan Fulani ne gaba da baya, original ba Fulatani ne. Shine yasa ba zan iya gaya miki wata bakan magana ba. Amma dai da an nemi wata 'yar wannan ɗin da wani abu mai kama da sana'a dai, an ɗan haƙura da wannan, saboda ina jiye muku lokacin da za ta kai wannan abin da kuke wannan abubuwan, wasu matasa su fara fusata a cikin Kano, sai za su yi muku illa ko za su ƙona muku gida ko waye. Kuna ganin kuna faɗan wannan abin, Hadiza Kabara, kaman kuna faɗan normal abu ne a social media. Ba normal abu ba ne wannan. Kuna ganin wayan an dan ba mutum miliyan 1 ko 500,000 ko 100,000 ko wasu ma 50,000 50 fa ake ba su a wannan sabgar, wasu 50,000 50 fa ake ba su, amma kuna kumfar baki kuna wannan. Bai dace ba, bai dace ba. Wannan mabawan Allah a mulkinsa an zub da jini a arewa fiye da tunani, fiye da tunani. Ni a Abuja nake ba yau, can ta matse muku a Kano. Ni a Abuja nake, na rantse miki da Allah, can ta matse muku a Kano. Amma yan daba da wane ne da wane ne, wallahi baƙin jini kuke jawo kanku na fitar hankali akan wannan abin da kuke yi.
Wallahi. Hai na.
Wanda ya taɓa min aiki kyauta, in ba wai 'ya'yana ba ko 'yan uwana na ɗauka su ɗin ma na sa zan ce ga kuɗin mota ku tafi gida. So aiki kake yi, ka zo ka yi aiki, ka ce ka yi dariya a fim an biya ka, an ce ka yi kuka a fim an biya ka, to an baka haƙƙinka. Ni na saki fim, wani abu ya same ka, sai ka da ka ce wani ce gatanka. Dama ai kuɗaɗen da ake baka ɗin ai ba baka dan ka zo na ka wofantar da kuɗaɗen da ake baka ba. Investment a matsayinka na ɗan fim da kasancewa harkar fim kaɗai ne gatanka, to ka sani fa wata rana sai an gama yayinka, sai an daina yayinka. Ai an ce kukan kurciya jawabi ce. Na kawo siyasa Kannywood domin ni ce 'yar fim na farko da ta fara wa 'yan siyasa campaign lokacin Yar'Adua, kuma ni ce na ɗibi 'yan Kannywood na kai su Katsina. A lokacin muka yi fim akan rayuwar Yar'Adua, muka yi tallace-tallace akan Yar'Adua, muka yi mai campaign har ya ci zaɓe. Wannan tasirin da wannan abin ya yi ya sa 'yan siyasa suka fara waiwayon Kannywood na cewa suna ganin kamar suna da wata rawa da za su iya takawa wajen tallata su. Ko da ma ba wai don mu gaya masoyanmu ba, kamar mutum yana so a yi mai waƙa, dole ɗan fim ne zai mai waƙa. Mutum yana son a fito midiya a yi magana akan shi da kirkin shi da abubuwan da ya yi na alheri, dole ɗan fim ne zai yi. To ka ji dalilin da ya sa kenan siyasa ta waiwayo ta dawo kan Kannywood, because ni ce na fara buɗe wannan ƙofar. Sannan kuma ita siyasa ra'ayi ce, ko addini ma cewa aka yi la ikraha fid dini, ba lallai a ba dole addini. So ban ga dalilin da zai sa wani ɗan siyasa ya yi wa ɗan adam ko ya yi wa wani ya ce dole sai ya yi ra'ayin shi ko kuma sai ya yi abin da shi wancan yake so. Ba na tunanin da haka. Kowa ya zaɓi ra'ayinsa, kowa ya zaɓi wanda yake ganin shine cancanta.
Kwanakin nan an ga yadda masana'antar shirya fina-finai ta ringa rashe-rashe na manyan jarumai fitattu wanda kuka taso da su yanzu ba sana. Wasu kuma rashin lafiya ta sa zafin wannan rashin lafiya yana sa suna buɗe baki wasu ce sun yi da na sanin shiga wannan masana'anta. Ta yanda ake zargin kamar wasu wanda kuka taso da su ɗin kun wofantar da su, ba kwa musu abin da ya dace. Ina aka kwana kan batun taimakawa yanda suka gajiya ko kuma suka mutu suka kwanta dama?
Kaga wani ministry ya taɓa zuwa bayan mutum ya yi ritaya ya koma inda ya koma ya je ya nemo ma'aikatansa da suka ritaya ya ce wai shi zai zama gatansu? Kai ka taɓa gani?
Ko ministry ne?
A mai ministry ne mana, ministry ma guda. Kai Kannywood ai babban ministry ce. In ba da ma don gwamnati ba ta mai da hankali ba, da haraji da za su dinga samowa ma sai ba sai mu dinga goga jiki da masu petrol ba, masu business ɗin mai da gas. Ai Kannywood babban ministry ne. Ni ba wanda ya taɓa min aiki kyauta in ba wai 'ya'yana ba ko 'yan uwana na ɗauka su ɗin ma na sa zan ce ga kuɗin mota ku tafi gida. So aiki kake yi, ka zo ka yi aiki, ka ce ka yi dariya a fim an biya ka, an ce ka yi kuka a fim an biya ka, to an baka haƙƙinka. Ni na saki fim, wani abu ya same ka, sai ka da ka ce wani ce gatanka. Dama ai kuɗaɗen da ake baka ɗin ai ba baka dan ka zo na ka wofantar da kuɗaɗen da ake baka ba. Investment a matsayinka na ɗan fim da kasancewa harkar fim kaɗai ne gatanka, to ka sani fa wata rana sai an gama yayinka, sai an daina yayinka. Ai an ce kukan kurciya jawabi ce. Artist guda nawa aka yi yayinsu da suka yi suna suka yi ɗaukaka, yau babu su, babu labarinsu. To ke ma ko kai ko ke ba za ki fito ki ce wai kina tunanin har abada ba za a daina yayin ki ba. Yau an baki kuɗi, gobe an baki, masoya sun baki, kin je kin tallace tallacen abubuwa, kamfaninnika mai miliyan 5, mai miliyan 10 an baki, kin albazaranci da shi, komai ya zo ya ƙare. To dama ke baki zauna kin tunani ba. Allah fa subhanahu wataala ya faɗa, in ba tsufa akwai mutuwa, in ba mutuwa akwai rashin lafiya. To wani tanadi kika yi wannan abin? Allah fa ya gaya mana kafin ya same mu. In baki tsufa ba za ki mutu, in baki mutu ba rashin lafiya za ta iya kama ki da har ki mutu baki tashi daga rashin lafiya na mutu. Tanadi me kika yi wa kanki? In kina da ƴan uwa, abokan arziki ko mutanen da kika gina, za su iya fitowa su taimaka miki, ko mutum ya tosaya miki zai iya fito, amma bai zama wajibi ba ko ya zama dole ba mutanen da ba jininki ba ki yi tunanin su za su zama gatanki a lokacin da wa'annan abubuwan da Ubangiji Allah ya lissafo zai iya samun ɗan adam in har baka mutu ba, ka dinga tunanin cewa wasu ne za su yi maka. Don haka duk kuɗaɗen da kuke ake baku, duk tallace-tallacen da kuke ake baku miliyoyin kuɗi, ku yi tanadi don ba wanda ya san gobe. Ni shawara ta kenan.
Yanzu nake ƙara ganin bidiyon Dauda Kahutu Rarara ya ce umarni ne dole dole ne an yi wa duk wani ɗan Kano ya tallata Tinubu, sannan kuma an ce za a titsa Ali Nuhu, Sarki Ali Nuhu fa, wai dole dole ya tallata APC, ya tallata gwamnatin Tinubu. So gaskiya inda ta nan ɓangaren nan ne ban ga laihinku ba, saboda Sarki Ali Nuhu an bashi babban mukami. Sarki Ali Nuhu Da kai ake cin kuɗin nan na ƙungiyar Triple R. So kun san mu duk gehen da gaskiya take nan muke faɗi. So kun san Hausawa ma sun ce wanda ya ci, me ake cewa, wanda ya ci shi zai yi amai, wanda ya ci ladan kuturu dole ya masa aski. Mu yanzu da ba mu ci ba, waye isa ya ce dole mun tallata? Za a samu dole ne? Wani ya zuba mana data iPhone 14 Pro Max, wani ya siya mun ƙwarewa madaɗi lamba da nake yi. Kun ga dai jiya na mai sabo fil yana nan a sama ma na yi fanar ɗin ta dawo sama. Namomin da na zuba wani ya siya mun, gumi na ne. So saboda haka mu kun ga ba za a yi mana dole ba. Amma Sarki Ali Nuhu, ka san ina yin ka, kuma na san kana da tattaku, kuma dattakun naka ne yasa baka so jama'a su ga laihinka su zage ka, kariyar ka ta zube. So amma fa ya zama dole ya kai musu tallan nan, saboda kana ansa kuɗi kuma an ma mukami kuma MD ne kai a ta gehen su kana da gaskiya, a suna da gaskiya, ta ɓarayin su suna da gaskiya, nokewa kake baka fitowa ka tallata, suna da gaskiya. Adam A Zango, Prince Zango namu na gargajiya, an masa kyautar mota. Waye ya masa kyautar mota? Ta hannun Kashim. Adam A Zango me ya ce? Hannun Kashim. Da ya tashi waƙa shi me ya ce? Hannun Kashim. To ya riga ya biya. Saboda haka ta nan ɓangaren sun fi ka gaskiya, Sarki Ali Nuhu, ka je ka tallata musu na kuɗaɗen da suka baka da kuma mukamin da suka baka. Amma kuma mu ka sani fa, kwango kwan baya, eh, Usman A Adam, kwango kwan baya.